Kaɗan daga cikin shirin Darasi.
Kaga ɗalibi, wannan karatun na fi ka sanin shi, amma abu ɗaya nake so ka gane: ba ni da wasu abokan hamayya a jihar nan da ya wuce ku biyun nan. Saboda idan kuka yi mun mubaya'a, kuka zo aka yi wannan tafiyar, to sauran jama'a ma duk biyun za su yi, su wani Rebecca, su Alhaji Sani da John Barau, duk gaba ɗaya dawa tafiyar nan za su yi. Wannan shine magana. Ku zo mai tafiya tare da ku, ku samu mukamai, sannan ku wanke 10 ku tsoma 5.
Za mu yi shawara.
Shawara? Ai ba magana shawara. Ai wannan magana kamar an yi ta ne. Zan kira gagarumin taro gaba ɗaya, in aka haɗu ku fito ku nuna cewa kuna tare da ni, kun dawo wannan tafiyar. Shine magana. Amma ya zana na shawara, sai ka ce wasan yara.
Don haka abin da nake so da ku, 'yata ba ta shinkafa mai tsakuwa ba. Za a kawo muku shinkafa a kurkura, ku tani zai na za a ajiye muku.
Alhaji, wanda ka kawo na gara ma yana nan ba a ci ba, za ka iya turowa zuwa kwashe. Wanda na nemo da gumina shi ake ci a cikin gidan nan.
Safuwan, Allah ya wadaranka. Allah ya wadara irin hali irin naka. Mutum ya rasa abin da zai zaɓa a rayuwarsa sai talauci.
Akwai mutanen da na kama su wanda aka turo daga headquarter akan cewa za a kai su kotu. Bai wuce kwana 3 ba na fita kuma na gansin har sun fito, wanda kana ganin sun kasan ma ba a kai su kotun ba.
Dama kana nan baka mutu ba? Ni na ɗauka ka mutu a wannan ƙauyen, ai ashe yana nan, baka gaya mun ba. To wallahi Marwan, kakka yadda, kakka yadda mu kai shi gidan madindin ka cake. In muka kai shi, wallahi in ya tafi ba zai dawo ba.
Ina so ki sani Yusra, ni da ke haɗin Allah ne. Ki sani cewa ina son ki a cikin zuciyata, kuma na san ke ma kina so na.
Wallahi Safwan, ba zan iya rayuwa da kowa a duniyan nan ba in ba kai ba.